Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Su dai mata bincike ya nuna suna buƙatar jimawa a lokacin yin jima'i da su. Akwai matan da ke da buƙatar a ɗauki aƙalla mintuna 20 ko fiye da hakan kamin su iya samun biyan buƙata, a yayin da ƙalilan ke buƙatar mintuna 10. Sai dai wata matsala da ke addabar maza a nan ita ce, za ka tarar da wasu mazan ba yanda za a yi su ɗauki tsawon minti 5 a kan matarsu suna yin jima'i, da zarar sun fara sai su yi inzali a lokacin da matansu ke da buƙatar su, kuma da zarar sun yi wannan inzalin shi kenan sun ƙare jima'i, wanda wannan ba ƙaramar illa yake haddasawa a zamantakewar aure ba. Sai ka ga maigida yana ta yi wa matarsa magana amma ba ta saurara balantana ta kula shi, saboda matar ta raina shi, ya koma wata kala tunda ya kasa fitar da kitse a wuta. A addinance haƙƙin kanka ne ka dinga biya wa matarka buƙatarta. Idan matarka na samun biyan buƙata a tare da kai, to za ka ga a koyaushe hankalinta a kanka yake, tarbiyya da ladabi sai daɗa ƙaruwa suke yi. Ko a kotu aka je matuƙar matarka ta faɗa cewa ba ka iya biya mata buƙatarta, to kotu za ta ba ka damar tafiya neman magani, idan ka samu alhamdulillahi, idan kuma ba ka samu ka sha ka warke ba, to kotu za ta raba auren gudun kada matarka ta je ta afka cikin zina, wa'iyazu billahi. Abubuwan da ke kawo saurin inzali sun haɗa da: Na farko, basir da ya yi kaka-gida a kwankwason namiji. Na biyu, ciwon sanyi da sanyin mara. Na uku, ƙarancin ruwan maniyyi. Na huɗu, gajiya. Na biyar, taruwar daskararren maniyyi ga mara. Na shida, yawan fushi da ɓacin rai tsakanin ma'aurata. Na bakwai, rashin kwanciyar hankali a lokacin yi. Na takwas, rashin ƙoshi, cin abinci isasshe da sauransu. Maza masu matsala ta saurin inzali su daina shan kayan zaƙi kamar na suga, minti, alewa, kafi zabo, coke, lemon jus da kayan maski wanda ba dangin noma ko kifi ba ne. A rinƙa motsa jiki a kai a kai, wato exercise.